Shekara guda kenan dai tun bayan da wani jirgin saman rundunar sojin Najeriya ya zazzaga bama-bamai a wani ƙauye mai suna Tudun Biri a jihar Kaduna har sau biyu. Al'amarin da mutane sama da 200 suka rasa rayukansu. Tun bayan wancan lokaci dai wasu ƙungiyoyin lauyoyi masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka ɗauki aniyar gurfanar da gwamnatin tarayya a gaban kotu domin dai samowa waɗannan mutane haƙƙinsu. To sai dai a yau, watanni 8 da fara waccan shari'a, babbar kotun ta tarayya da ke jihar Kaduna ta ayyana ta kori wannan ƙara da wani lauya mai suna Barista Muktar Abubakar Usman ya ƙarar a gaban kotun, a inda yake nema da kotun ta tilasta gwamnatin tarayya ta biya naira biliyan 33 ga waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon abin da ya kira wancan ganganci da rundunar sojin ta Najeriya ta yi akan fararen hular da basu ji ba basu gani ba. To sai dai korar wannan ƙara ya zo da wani lamari mai ruɗanin gaske, yayin da wani bawan Allah da ya rasa 'ya'yansa su shida ke bayyana cewa su kam sun ma rasa tudun dafawa.
Idan kotu ta yi adalci ta sani, kuma ba ta adalci ba ta sani. Mu da wani abu da Allah ya sauka mana, mun dogara ga Allah, shi ya sa ya halitta mu ya'ya, ya halitta ya'ya mu da mu, ya sa shi akan aikin ibada. Saboda haka mun kira muke yi a daga kausan murya gwamnati da duba ta agaza mu. Ba mu muka ce ke mana ayyukan nan ba, ba mu muka riƙe ta ba. Ita ta gani za ta yi wa bisa tausayawa ga abin da dalilin da ya same mu da mu. Ni nan yanzu ina da magana da kai, ni ne Samun Usman Tudun Mauludi, na rasa yara shida ne a gidana. To ka ko gani duniya a duniya gwamnati za ta yi manta da wani abin za a yi min ba. Sakamakon yanzu gidajen ma da suke mana, gidajen gaba ɗayansu wallahi wani shagon zai ɗauki buhu 200, 150, amma wallahi ginin da suke mana wani ko buhu 100 ne bai ɗauka ba. A ce an maka abu, an ƙwace maka wuraren ka, masaran ka da kake shuka, ka shuka masara, gwamnati ta zo ta ture ta nemi ɗin wurin, kana ta abinci a wurin. Ina masara buhu 15, wake fari ina buhu 8, amma wallahi tallahi yanzu ko lokan masara ban yi ba a wurin, balle wake. An kuma zo an ce yan kuɗaɗen za a ba mu ta ka kaya sun kana ba ginin da ake mana ma ginin ba wani ka zo ka gani ba ne tsakanin da Allah. Don ni ina kira ko a gaban gwamnati zan haɗu wannan magana. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, kuma a bar aikin na haƙuri ni a ni. Da ni da za a ba mun filaye na da aka share da ya yi man kwanciyar hankali da abin wannan tsurgumin ɗakin. Mu kai ka san maƙauyawa ne cikakke. Kowa mu da sana'a sai noma. Kuma ƴaƴan mu in suka taɓa firamare suka sakandare za su yi aure. To wallahi yanzu ba mu da wurin za ka gina ma yaro ɗaki ɗaya, wani ta ƙwace. Yanzu hanya ta biyo ta jikin gidana ne. Shekaran jiya can an ɗaura ma yaro na aure, ni ina na asibiti. An je cikin dare ana ta aure aure za a yi shi ɗakin da an sa amarya. Ni ne da yaran irin ya su aure. Ta wuri ma ta tare. Shin Allah da me za mu ji? Jin daɗi ne ko da bakin ciki? Irin wannan abin da gwamnati ke. Kuma sana'a ta kusa gamawa. Asibiti ta kusa gamawa. Kuɗaɗen da aka ce an ba mu, wallahi tallahi, wallahi tallahi. Su yan kwamitin gwamnatin ta naɗa su yan kwamitin namu. Kowane mamaci sai ta cire mashi naira 100,000 100. Wanda ya jinya sai ta cire mashi naira 20,000, 30,000. Mu wallahi kuɗi da aka ba mu gaba ɗaya a yi budget ɗin shi da abin da suka ba da aka raba da abin da aka ba mu duk yana rubuce, mu yi za a da shi. Wallahi ba mu gane mu ne kowane mamaci ɗaya an ba mu naira miliyan 2,400,000 da arba'in arba'in ne, ina ganin mutum da ba na yi boko ba ne.
Ba da naira miliyan 2 da 'yan kai?
Ƙwarai kuwa, duk kowane an ba shi, amma kuma kowane sun cire 100,000 a ciki.
To amma sun bayyana muku dalilan da ya sa suka cire ƙila dubu.
A ƙarshe Bari ka ji, a ƙarshe akwai wani maƙoci na har yanzu ya ne shi ta mutu har yanzu naira 10 ba a ba shi ba.
Amma sun bayyana dalilan da ya sa ƙila shi bai samu kuɗaɗen ba?
To wallahi ba mu sani ba. Saboda mu gaskiya abin da ya faru da mu farko na farko muna da duhun kai. Abu ya zo muka ga mutuwan da muka taɓa gani ba a rayuwarmu.
Ko mutum bai ni ba taɓa ganin sun mutu lokaci ɗaya ba. Na ga mutum sama da mutum 80 mahaɗara mai wuri ke yi, kaga dole kowane haka ne ke tashi. Saboda ni da nake magana da kai, Allah ne kawo ni wannan lokaci. Amma tsakanin na da gwamnatin da ya tashi, wallahi da yake kafa uku ba ya uku da rabi.
To yanzu menene bukatan ku?
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na haka na jama'a da suka mutu da marasa lafiya. Muna cikin cire marasa lafiya aka sake jeho na biyu, shi ma sai kashe mana matasa.
To yanzu menene kiran ku ga gwamnati?
Yanzu ina iya gwamnati da adalci. Ya kamata a ce wannan abu ya same ni da share mana hawa mu ji daɗi, mai murna, mai farin ciki da ita mai a ce kuma ita ne ake wa'annan gidaje kamar a sarkin kaji. Ya ce an ce zamana a inda muke ji. Gaskiya mu aka haka wallahi ba mu abinci ba.
Sai dai wannan lauya daga bisani ya bayyana cewa mutane da yawa ba su ma fahimci inda lamarin ya dosa ba, domin kuwa ba wai hakikanin karar kotu ta kora ba.
Kuma hukuncin da aka yanke ba wai hukunci ne akan asalin tsuran kesin ba. An yi hukunci ne kwarya-kwarya akan ko kotun tana da hurumi ko ba ta da shi. To maganar hurumin nan ana maganar cewa su ita gwamnatin tarayya da ministan shari'a da kuma babban lauyan Najeriya, abinda suke cewa, hujjansu na cewa kotu bata da hurumi shine ai wai yadda muka shigar da karan ba daidai ba ne, saboda wai asalin karan in aka dube shi ana da'awa ne akan an tauye 'yancin ɗan adam, amma su ko suna cewa wannan ba tauye 'yancin ɗan adam ba ne, wannan aikin ganganci ne aka yi. Saboda haka ya kamata mu shigar da ƙara ne ta hanyar neman diya saboda ganganci, ba ta hanyar neman diya saboda tauye 'yancin ɗan adam ba. Wannan shine kawai abin da kuma shi alkalin sai ya ce ya kori ƙaranmu, amma muna da dama mu sake shigarwa a gabansa, amma don neman haƙƙi a dalilin ganganci. Kuma sun ba mu umarnin mu shigar da ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba.
To yanzu wani hali ake ciki kenan za mu iya cewa bayan wannan hukunci da wannan kotu ta yanke?
Halin da ake ciki kenan, an kashe su kuma abin nan, sannan kuma kotu ta ce ba ta da hurumi, amma mu za mu je kotu na gaba, kotun ɗaukaka ƙara, domin a sake duba wannan hukunci. Muna ganin cewa an yi kuskure a ciki.
To a zuwa kamar yaushe kenan za mu iya cewa za ku ɗaukaka ƙarar nan da?
Nan da cikin sati 2 doka ya bamu. Muna iya shigarwa gobe, muna iya shigarwa bayan kwana kaɗan, amma da anytime muka shiga za mu sanar muku.
Kana ganin cewa za su samu adalci a ƙarshen wannan?
Ina da tabbaci cewa Court of Appeal za ta duba ta gani kuma ta ga irin kuskuren da aka yi a judgment, a ruling din, saboda ina da ƙarfin gwiwa, ina da kuma yaƙinin su alƙalan Court of Appeal mutum uku ne suke yin wannan abun, kuma za su fi mutum ɗaya wanda ya judgment.
To sai dai wani abin mamakin shine yadda wani jami'i a gwamnatin jihar ta Kaduna ke bayyana cewa ai wannan al'amari fa a ɗauke shi kurum wai ƙaddara.
To alhamdulillah, mun ji daɗi, mun nuna farin cikin mu akan wannan abu da ta kori wannan ƙara, saboda abu ne da ba a shirya shi akan daidai ba. Hakika muna mai matukan farin cikin mu da haka da. To wannan ƙara daman yana kan daidai. Abin da ya sa mu wannan mataki da aka ɗauka wannan, saboda abu ne an shigar da shi ba a kan yawunmu ba, ba da kuma tattaunawar mu ba akan abu, tunda kaga wannan abu da ya faru, hakika gwamnati ta nuna damuwanta da nuna kuskuren da ta yi da kuma irin abubuwan da ta yi ƙoƙari a kai. To wannan ne kuma sai aka ce muka ji an ce bini can dai an shigar da ƙara a kan yawun mu, muka je bi hanya a kan mu je mu ga wane ne ya bi, muka je ta bin hanya lauyan mu dai haka ta amfani da shi, aka ce ai wani ne Wai Tsalhatu wane ne wanda da yake can ɗan kyawai shi ne ya abun nan ɗin. Ga hoton shi dai aka gani a kai, ga kuma dai wanda aka yi magana, alhali ba wai da mu da yawunmu ba ne muka yi wannan, saboda abin da ya sa ba da yawunmu ba, saboda ko me in za a ba ai ya kamata kai da ake jagoranta a zauna da kai ne tukuna, a ce ga fa'idan abin da ake so a yi ko ga rashin fa'ida, to sannan kuma kai kuma sai ka nuna gamsashen abinka, ba wai kawai baka san abu ba sai a zo a shigar da shi a ce da yawunka, kaga dole nan wurin da matsala. Yawwa yawwa, a'a, shi dai wancan wanda ya shigar da shi da abin nan din, saboda mu a lokacin mun ga wani kulumboto ne ake so a yi na alherin da gwamnati ta so ta yi a wannan abu, tun da ta yi ba wai ta fasa ba ne ta ce ba za ta yi ba, ba kuma an ɗau wani dogon lokaci ne na wanda ake ganin kasawanta ɗin a haka ba. Kawai sai wannan abu ya zo muke ganin kamar wani makarkashiya ne aka yi na don a dakata abubuwan alherin da aka yi niyyar mana saboda a gama sauraron wancan ƙara da aka yi. Mu a haka muka fahimci wancan ƙara. A'a, ba ta gama biyan mu haƙoƙinta ba duka, suna dai kan hanya.
To,
Lalle suna kan hanya.
To ai ka san wannan ƙara dama da aka shigar, an shigar ne da sunan Tudun Biri. A cikin kashi uku, kai a cikin kai ƙaran ma mu gaba ɗaya ma ba mu san ma wai waye ya yi ƙaran ba. Ka fahimci maganar nan? Saboda shi dai bakin gwargwado Uba Sani ya yi mana bayani. Mun kuma gamsu da bayaninsa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, a matsayin shi na shugaba. Mun yi na'am da wannan bayanin da ya mana. Wanda suke tusa mana ra'ayin mu je mu ƙara, watan kamar mu kangare ma shugaba ne, kuma addinin mu na musulunci ya hana kangare ma shugaba. Ka fahimci maganan? Amma katamamman wanda ya yi ƙaran nan, na san su ban san su ba, dan sun taɓa zuwa akan a ba da goyon baya mutanen Tudun Biri. Muka nuna a'a, goyon bayan mu muna biyayya ga shugaba ne, saboda mun tattauna gaba ɗaya babu wani mutum ɗaya wanda ya ce a kai ƙara. Duk wannan barazana da kake ji masu neman duniya ne, waɗanda su dama suna neman wata kafa ne. Amma ina tabbatar maka domin Allah, mutum ɗaya wanda ɗansa ya mutu ko wanda nashi ya rauni, alkura a wannan ƙara babu shi. A wannan ƙara babu shi.
Hakan na nufin kenan sun shigar da ƙaran ba tare da yawunku ba kenan?
A wala ba da yawun mu ba ne. Wala ba da yawun mu ba ne, domin Allah ina gaya ma gaskiyar al'amari. Duk wanda ɗan shi ya mutu ko kuma wanda wannan isa bala'in Allah ya saukar mai, an yi wannan ƙara ne dai da niyyar gudunmawa a ceci musulunci, ma'ana abu ne ya samu musulmai, to sai aka samu kafar da ana ganin cewa za a iya samun wani ci gaba a wurin. To amma mu kuma mun yi amfani da bin shugaba dai kamar biyayya ne ga Allah. Allah ne ya faɗi haka. Me na ƙara duk bayanin da za su yi mana, o na gaskiya o ba na gaskiya, wanda ya halicce mu ya fi mu sanin komai. Saboda haka mun yi na'am da duk biyayyen da suka yi mana, kar ku yi ƙara, kar ku yi komai, za mu bi maku haƙoƙinku, za mu fitar muku da haƙoƙinku. To kuma a matsayinka na wanda yake duba al'amari, mutanen ku sun zo dai sun ga abin da ake yi a Tudun Biri na yanzu koro-koro. Ga hanya, ga gine-gine, da za ka samu lokaci ka zo ka gani. To na ce ko da kai baka kai shekarun Uba Sani ba, ka samu Uba Sani albarka. Tunda dai ko da federa take yi ta hannun Uba Sani shi ke kai da dawowa. Na? Ku da aka yi muku laifi sai kun ba da haɗin kai za a samu nasara, ko ba haka ba ne? To kun ce kun bar abin nan da Allah, in gaskiya ne in ba gaskiya ba ne, kun bar abin nan da Allah, me na ƙara? Kuma Allah da ya halice mu da aka ce ya ce a yi biyayya ga shugaba. Ka gane, ko da ma zai danne ka ne, in dai ya faɗi maka abin da yake bakin shi ka yi amfani da shi, na muguntan ka bar shi da Allah ciki. Ka gane? To amma a yanzu Allah kai man yafiya sai koma na farin ciki ta abubukan da gwamnati ta yi alkawari ya zamanto tana cikawa.
Saboda babu wani ɓoye-ɓoye, da za ka samu lokaci ka zo Tudun Biri, idan banda biyan diyya da ta ce za ta yi ba ta kasa, ko kuma in ce tana jira. To ina tabbatar maka da sai ka ce to ai ba kama ɗauka Tudun Birin za ta koma kamar haka ba. Da dai za ka samu lokaci ka zo, ma'ana ka gani da ido, ba magana wai a gaya maka ba. To da kai da kanka, ko da a ce wani irin hasada kake yi ma shugabannin Najeriya, za ka ce kai, gaskiya maganar tausaya nan da suke cewa za su tausaya mu Tudun Biri, wallahi sun tausaya.
To amma an ji waɗansu daga cikin al'umman nan Tudun Biri suna ƙorafin cewa a abin da aka yi musu, waɗansu ma, wani da muka tattauna da shi ya bayyana cewa a filin shi yanzu ya gagara noma saboda an ƙwace mai filin shi, ana gine-gine a kai da sauran matsaloli da yake ta bayyanawa.
Wannan gaskiya ya faɗi, amma kuma akwai alamun yaudara a ciki ko kuma akwai alamun gaskiya a ciki. Kasa abin da ya sa na ce akwai alamun yaudara ko kuma akwai alamun gaskiya? Lokacin da shi mataimakin shugaban ƙasa zai zo, an gwada wannan fili kamar ana jibi zai zo, ana tsoron borinsu ne, sai aka zo aka sa tif aka gwargwada. Ka gane? To tun da aka gwada nan dai har yanzu abin da za a ba da taro sisi har yanzu bai shiga hannunsu ba. Ka fahimci maganar ai? To kaga wanda aka hana shi noma, ya ma shuka masarar shi ta kawo ƙirji, an sa ka tafila an niƙe. Ya shuka kubewan shi ta fara, an fara ɗiba ana kaiwa kasuwa, an sa mota ta niƙe. Ya sa waken suya, waken suya ya fara ne ya fara kure, an sa mota an niƙe, yanzu wajen wata 5 kenan ba kwandala. In aka nemi ya koka, zai koka ko ba zai koka ba? Ka ji dalilin da ya sa ka ji suke kokawa. Ba wai amma gwamnati ta auna za ta ba su kuɗi, to kuɗin ne har yanzu dai Allah bai zo da su ba. Tana shirye-shirye ne, a wa'inda aka turo ne suka yi yaudara, wannan wanda ya halicce mu shi ya sani.
Mun yi kara ne a saboda an kashe wasu, wasu nan kuma suna da iyalai. Duk wanda kuka yi magana da sunan ba iyalansu ba ne. Ai ko a judgment din ma, kana ji? Ko a judgment din ma there were two issues raised by the two set of respondents. So one of the issues mun yi succeeding yake cewa, one of the issues shine cewa wasu mutane sun zo daga Tudun Biri suka ce su ba san wannan case ba, ba ruwansu da case ɗin. Ya ce it doesn't matter, kowa ma zai iya kara in dai fundamental right ne, kowa ma zai iya kara. Ka fahimta?
Eh.
Kowa ma zai iya kara in dai fundamental right ne. Amma kuma da ya zo ɗaya objection ne sai ce wannan case ɗin ba na fundamental right ba ne. Kaga da sai ce a wannan case ɗin ba na fundamental right ba ne, eh, ba ku da hurumin kara. Kaga akwai contradiction shi ma kanshi. So what I'm saying shine ka rabu da mutanen Tudun Biri, wayannan wasu ne sponsorship ne ake musu wallahi daga government house na Kaduna da kuma federal government, saboda an gane cewa mun yi hitting ainihin target din abin da ya kamata a yi ma mutanen. Amma sai aka ki. Ai abu ai ba titi ne ko masallaci ne ya kamata musu ba, kuɗin blood money, an kashe mutum a biya kuɗin blood. Shi ne abin da muke magana. Ka fahimta?
Eh.
So shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa ya je yana ba su wai ne naira 2,000 biyu yana mika musu. Wannan insult ne ma ai.
Sai dai limamin garin da wani mazaunin garin a wani salo mai matuƙar mamaki farin ciki suka yi da korar wannan ƙara ma.
Shi da ya zargi sai a proving. Ai haka kotu ba maganan case ake yi ba. Lauyoyi na cewa he who asserts must prove. Ko ba haka ba ne? In ka kai ni kotu cewa na saci ma kaya, I have to prove na saci ma kaya. Shi da ya wannan zargin shi ya kamata ka tambaya ina hujja.
Hakan Eh, hakan na nufin kenan ba ku da wani hannu akan wannan batu gaba ɗaya.
Shi ina hujja. Wannan maganan kai tsaye yake. Shi da ya gaya maka haka, ai kai ɗan jarida ne, sai ka tambaye shi ina hujja. Zargi ne kawai ba hujja.
To sai dai wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum har ma da shi wancan lauya sun yi zargin cewa gwamnatin jihar ta Kaduna ita ce ta kitsa wannan al'amari domin dai kau da hankalin mutane daga neman haƙƙin nasu.
Maganan gaskiya shine maganan Tudun Birin nan, mutane sun fita hayyacinsu, mutane sun gigice, mutane sun ɗumauce, mutane sun bai da abin siyasa. So mai da shi da aka yi siyasa, daga nan abu ya lalace. Duk abu a kowace ƙasa na duniya idan ya shafi soja suka yi abubuwa, akan bari sojoji su yi bincike. Idan suka yi bincike, su fito da nasu bahasin abin, sai su ba gwamnati. So ita gwamnati akan wannan abubuwan za ta duba. Saboda haka ita gwamnati da mutanen gari, kowa da kowa sai ya mai da abin siyasa, aka zo aka ɗauki abin siyasa, aka kawo kabilanci da addini aka saka a ciki. Wanda ba haka ake wa aikin gwamnati ba, ba kuma haka ake wa dokokin soja ba. So dokokin soja, tunda nasu aiki ne na tsaro, sun yi wannan kuskure ɗin da farko, sun zo kuma sun ƙara yi. So tunda suka yi na biyun nan, ya kamata a ba su lokacin nan su fito su faɗawa mutane gaskiyan abin da ake ciki, ko majalisa ta kira su su yi bayani a ciki. Bayanin da suka yi nan shine zai zama cewa ya ba gwamnati wani shimfiɗa wanda za ta iya ɗaukan matakai na tallafawa mutanen wannan gari da ake yi.
To al'umman Tudun Biri, bayan mun tuntuɓe su, sun bayyana mana cewa su ba su ma da masaniya akan wannan ƙara da waɗansu suka shigar a kansu. Da ke cikinsu sun ce sun san da ƙaran kuma gwamnati ba ta yi musu abin da suke buƙata ba. Waɗansu kuma a cikin ƙauyen suna bayyana cewa su sun riga sun bar batun ga Allah. Yaya ka ga rabuwan kai a tsakanin al'umman ƙauyen?
To sai dai wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum har ma da shi wancan lauya sun yi zargin cewa gwamnatin jihar ta Kaduna ita ce ta kitsa wannan al'amari domin dai kau da hankalin mutane daga neman haƙƙin nasu.
A'a, dole ne a samu rabuwan kai ai. Ai rabuwan kai dama ba zai ba dama ba abun mamaki ba ne ba. Tunda ba a zamanto cewa an ɗauki mutanen nan ga baki ɗaya an gaya musu ga gaskiyan abun ba. Saboda haka abu an riga an cusa siyasa a ciki, an cusa duk dalilai da ka sani na rabe-raben kawunan jama'a a ciki, an saka a ciki, ba abin da ba a kawo a ciki ba. Saboda haka idan dai mutum da ya san abu da yake faruwa a Tudun Biri, duk wa'annan abubuwa din ya sani. Saboda haka ne idan mutane wani suka ce ba sani ba, gaskiya ne ba sani ba. Tunda abin da ya kamata ne lokacin da gwamnati ta ce ta fara wannan aiki din, an fara zuba kuɗin al'umma a ciki, za a sake tsugunar da mutanen wurin, za a ba su abubuwa na jin daɗi na samun ci gaba da sauransu. Ya kamata a ce an samu wani jami'i na gwamnati ko na tarayya ko na jiha sun ɗauki 'yan jaridu sun kai su, sun ga wa'innan abubuwa ɗin, an wa mutane bayani, duniya ta san halin da ake ciki.